Idan muka duba yanzu, akwai kafafen yada labaru suka zo na zamani waɗanda suke yawa. Kwatsam tun daga shekaran jiya zuwa yau ana ta magana Adam A. Zango, a Hadiza Gabon bata saka shi a studiyon ta ba, wannan yayi zagi, wannan ya yaba, wannan ya ce ba. Abin ya zo kunnen ka?
Ina ganin komai, duk abin da yake faruwa ina kallo.
To, akwai abin da ya faru ne ko kuna da damuwa da ita ne bata saka ka ba?
Ba ni da wata damuwa da ita, babu wata matsala daga ita har mutanen ta, ban da matsala da kowa, ita ba ta da matsala da ni. Abu ne kawai ya faru bisa tsautsayi, ni a nawa tunanin fa, a bisa tsautsayi. Sannan kuma a nasu bayanin da zaka ji sun yi, suna da tsari na cewa za su yi wannan version din da waɗannan hotunan. In sun gama, maybe wani season din ko wani jarumin in ya zo za a interview da shi, za a cire wannan hotunan, za a saka na wasu, saboda artist din suna da yawa. Wannan shine abin da suka ce ya faru.
Suka faru.
Eh, to amma kuskuren kawai a nan, ko in ce ba kuskure bane, ra'ayi ne, ra'ayinta ne. Kamar yadda ake faɗa, gaskiya ne, ra'ayinta ne. In ta ce ba ta sa hoton kowa, mai ce mata da dole sai kin sa? In ta ce za ta sa hoton wani da wani, ra'ayinta ne. Ta ai ba masu kallo ne suke magana ba?
Ake don
So kaga tana da ra'ayinta, su ma yan kallo suna da ra'ayinsu. Idan ta ce ga ra'ayinta ne, yan kallo za su iya decide, okay, to tun da ra'ayinki ne, mun kuma bai mana ba, bari mu hakura da ki. In ta tsaya ra'ayinta, su ma suna da nasu ra'ayin. So amma idan aka ce bisa kuskure ne, ba niyya aka yi dan a ci mutunci na ba, ko a kaskantar da ni ko wani abu, ba abin ta da jijiyan wuya ba ne. Kawai abin da ni na ji daɗi shine kishin da masoyana suka nuna.
Tambayan ne da na so na yake na.
Kishin da masoyana suka nuna shine abin da ya min daɗi, ba wai dan irin abubuwan da ake faɗa mata ba, saboda ban rabona da ganin irin wannan, ko in ce ma ni ban taɓa ganin ma a media dai irin wannan soyayyan tun da nake a masana'antar nan ba, saboda ni ya farkawa ne kawai na ga duniya ta hargitse saboda wannan abin. So abin ya bani, ya yi min daɗi, na ji daɗi, an ƙara min ƙarfin gwiwan cewa in ci gaba da abin da nake, wanda ni already har na fara tattara kayana.
Zuwa ina?
I'm serious, wallahi lazim na fara tattara kayana.
Saboda abin da yasa rashin zuwa, dole dai har yanzu duk wanda yake magana, na ƙara mai mata ga an ce Ali Nuhu sai an ce Adamu. To idan ka tattara kayanka to
Ba shi bane matsalan. Ba shi bane matsalan. Dan an ce Ali Nuhu, ce Adamu, shi Adamun fa mutum ne ko?
Na'am.
Yana da zuciya, yana da lafiya, yana da hankali da komai. Shi ɗin iya kiran nan da ake, kawai abin da yake gani kenan. Wani hali yake ciki ba wanda ya sani. Ni kadai na san halin da nake ciki, kuma shekara da shekaru na yi iya bakin kokari na wajen ganin na fahimtar da mutane halin da nake ciki a cikin masana'antar Kannywood, da irin matsalolin da nake ciki, da irin kiyayyen da ake yi min, da irin cin mutunci da zagi a bayyana. Kowa ba sai na in ba ƙarya zan ba ma, ballantana mutane sai ba gaskiya bane. A bayyana ga sunan kawai. In ka je ko yanzu ka je kai searching, za ka yi ganin mutanen da suka kira sunana da uwata suka zage ni, waɗanda suka kaskantar da ni, suka mai da ni ba kowa ba, da maza da mata, da waɗanda na raina da waɗanda kuma ba ni na raina ba, amma muna cikin wannan ɗaya, dukkansu kowanne za ka gani a media. A duk lokacin da na yi yunƙurin nuna damuwata, za a ce ba shi da haƙuri, shi ka ce shi kadai ne star, kullum maganan makiya kaza da kaza, saboda su suna gefe ba su san kuma ba, gani suke kawai kirkira nake yi. So kaga ka san abin da ake kira depression ko?
Damuwar da za ta durƙusar da mutum.
Yawwa, to ina tsammanin daga career ta zuwa yau na yi depression ya kai so 50.
Akwai magani?
Kaga ko zai wahala a ce ka yi depression ɗaya, biyu, uku, hudu zuwa biyar ba kai committing suicide ba. Ni ma ka san abin da ya taimake ni?
A'a.
Ni musulmi ne. Na ɗauki na yi tawakkali da cewa duk halin da kake ciki Allah yana kallo kuma yana sane da kai, wata rana zai fitar da kai. To wannan lokacin ni kamar cire na aka yi daga cikin duk waɗannan matsalolin, kawai aka tsame ni.
Na koma gefe, na ji ni sakayo, saboda dan kallo ya gane cewa Adamu baya cikin kwanciyar hankali a cikin wannan masana'antar. An takura shi, an cuce shi, an zage shi, an mai da shi ba kuwa ba, an yi kaza. Yanzu dan kallo ya nuna min cewa ni wani ne. Ka fahimta? So wannan duk a wannan matsalar da ta faru, na riga na san matsalar, inda matsalar ta taso ba ta yi girman da wannan za a yi ta wannan hayaniya ba.
Sai
To amma kawai Allah ne kawai ya kawo abin da ne kuka ne shekara 1 da shekara 10 zuwa yanzu. Allah duk ya harhaɗa su, ya harhaɗa su, ya harhaɗa su, ya sa mutane suke yin biki na cire ni a cikin damuwa da nake ciki. Kuma sun cire ni. Dukka da wanda ke kallon mu, da wanda ya yi magana, da wanda bai yi magana ba ma, ina so in sani ce kun taimake ni saboda kun fitar da ni daga cikin wani yanayi na damuwa da kuma tunanin cewa zan bar harkar nan. Saboda na yi yunkurin barin harkar nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, 10 ba. Amma duk lokacin da na yi yunkuri kawai sai in ga to ai babu wata ƙofa da zan buɗe in fita in rufe ta, kuma mutane in fito gari su a ce a ai ɗaukakan mata ta ko gane shi ba a yi. Shine babban matsala ta. To idan na ce na daina, na fito, kuma za a ci gaba da cewa ga Adam Zango, zo mu ɗauki hoto, Adam Zango ya kaza da kaza, ya zaka daina fim, za a yi ta yin wannan abin, still zan ci gaba da shiga cikin damuwa. Sai na ga to babu amfanin in fita din.
Yanzu amfanin baɗi bare.
Eh, babu amfani.
Abinda mutane suke magana kamar wannan cece kucin da ya taso, a iya cewa ko da ma abin da ake so kenan, ka kai matsayin da cewa ba sai ka kare kanka ba. Irin idan ka yi shiru ba sai ka nuna cewa an maka laifi ba, da yadda Allah za a kawo lokacin da mutane za su kare ka. A iya cewa lokacin yayi.
Lokaci yayi mana. Dama can Allah ya banni da kaina ne, saboda a kowane lokaci aka ce mutunci na, babu wanda yake iya fitowa a cikin masana'antan, daga wanda suke tare da ni, da wanda ba sa tare da ni, da wanda nake abota da su, da wanda suka more ni, da wanda muke morar juna, ba wanda zai iya fitowa ya ce abin da ake faɗa akan wane ba haka yake ba, kuma shi ya san cewa ba hakan ba ne. Ka fahimta? Sai Allah ya kawo yanzu dan kallon da yake siyan fim din mai ya kalla, ya danna ya latsa ya kalla, shi yake kare ni kuma baya tare da ni. Wannan abin kunya ne, wannan abin kunya ne. Waɗanda nake tare da su na shekara da su, na girma a gabansu, ba za su iya shaida ta ba bayan sun san wane ne. Amma waɗanda ba su san ni ba, labarai na kawai suke ji a duniya, suke ganin abubuwan da suke faruwa, yau su suke kare ni, kuma har suka gane cewa ina cikin wani yanayi mara kyau na kunci, an takura ni, ba na iya yin wani abu mai kyau. In waƙa ce ma kawai in na yi ta yanzu, ba na tunanin bari in kai ta platform kaza a saki, kawai sakin ta nake yi. Idan fim na yi, na fara yi da yan kuɗaɗe na da komai, amma idan na kai wani guri kawai in na shiga wata damuwa, kawai sai in ji komai ya fita a raina, kawai zan jingina ko ma menene zan jingine shi. Shine wannan abin da nake ce maka depression. Ka fahimta? To sai yanzu yan kallo suka gano cewa wannan bawan Allah ga halin da yake ciki, ga halin da yake ciki, kuma suka nuna kishinsu a kaina, kuma suka taimake ni da voicing din abubuwan da suke cikin zuciyata, tunda waɗanda nake cikin su ba za su iya fitowa su kare ni ba saboda suna tsoro. Na farko, wasu mata suna tsoron in suka yabe ni za a daina saka su a fim. Haka zalika wasu mazan, in suka faɗi alkhairin Adamu ko suka yabe shi ko suka yi kishin shi, za a daina ba su aiki. Suna da gaskiya, abinci suke nema. Saboda wanda ba shi da ƙarfi, idan ya kasa fitowa ya yi wani abu a kaina, ba zan ga laifin shi ba. Amma yana da bambanci da wanda yake da ƙarfi kuma yake da ikon da zai iya fitowa ya voicing ɗin abin da yake ganin cewa ba daidai ba ne, tunda ba ca ne a goyi bayana ba na yi rashin gaskiya. Akan gaskiya nake buƙatar in an ci mutunci na, an zage ni, an raina ni, manyan da ke cikin masana'antar da suka sani su fito su kare min mutunci na, saboda sanin kansu ne. Tunda na shigo, ina son a samu mutum ɗaya, kowane lokaci ina faɗa wannan, da zai fito, wanda ya girme ni ko wanda na riga shi zuwa ma, amma babban mutum ne, mutum da ya fito ya ce ga wata rana da Adam Zango ya ci mai mutunci ko ya mai rashin kunya ko ya wani abu mara kyau. Ballantana a ce ai ni ba ni da kunya ne yasa shi ni ma ake bari na da kaina. No, babu, ba su iyawa. Har a cikin manyan artists akwai waɗanda suke da tsoron su faɗa abu a kaina. Wallahi alkhairi na, duk wanda kaga ya iya fitowa media ya faɗa alkhairi na, kai gaskiya jan wuya ne.